Ke gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Yau za mu tattauna ne akan wata matsala wadda ta ƙi ci ta ƙi canyewa. A nan ma wannan shiri mun sha magana a kanta, mun sha kira mutane daban-daban domin mu tattauna a kanta. Amma tun da tana nan ga alamu bata tafi ko'ina ba, kuma ya dace koyaushe mu yi ta biɗar hanyoyi da za mu iya cimma ko kuma shawo kan wannan matsala, shi ne sa ba mu gajiya. Yau masu kallo da saurare, za mu tattauna ne akan matsalolin rashin tsaro da ya haddabi arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Kuma muna tare da wani ƙwararre shahararre, tun ma dai ba a ce wurin wannan matsala na rashin tsaro ba, domin kuwa ya yi suna kuma ana kiran shi ko'ina domin tattauna akan wannan matsaloli, kuma ala kulli halin yakan ba da nashi shawarwari. Masu kallo, ina tare da Malam Nura Bodinga. Malam Nura, muna maka barka da zuwa.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
To, kamar yadda ce dai, abu ne wanda ya haddabi ƙasar ga tamu. Abu ne wanda an daɗe ana yi ne. Abu ne wanda ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Sanin kowa ne cewa a can da 'yan bautar ƙasa idan suka zo a arewacin Najeriya suka koma a ƙasashensu, abin da suka fara faɗa mutanensu cewa su mamaki ma suke yi yadda ake arewacin Najeriya. Su taho su kwanta ƙohohinsu, gidajensu ko rufewa ba a yi, ba mai taɓa su, ba mai kawo musu matsala, abin sha'awa. Sai gashi 'yan shekarun nan abubuwa sun canza. Ba 'yan bauta ma ƙasa ba, ko mu da a ciki kullum kowa hannu ne gaba. Malam Nura, na tabbatar da cewa a wurare da yawa, a dama da yawa an tattauna waɗannan abubuwa, harkar ga ta matsalar tsaro. Na san kusan ma yanzu baka da aiki sai ba da shawarwari da dai sauransu, gabatar da maƙabaloli akan wannan abi. Tun da ba mu ga ƙarshen wannan matsala ba, ni har yanzu ina son in tambayi ra'ayinka, wai me faru mu nan arewacin Najeriya da an ka san mu da zaman lafiya, kamar wanda ce 'yan bauta ma ƙasa su to su koma suna jin daɗi kuma kowa lafiya shi lau? Wai me faru a taƙaice, kayan mu shiga cikin abubuwan da muke son mu tattauna, ya kawo canji, ya canza abubuwa suka koma haka a arewacin Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambaya naka zan so in ba da amsan shi ta hanyar wata tambaya.
To.
To me yasa ma, me ya faru ko me yasa kamin taɓarɓarewar tsaron, me yasa mu muke da tsaron ga lokacin da sauran sashe na ƙasar nan suke ɗan da matsalolin tsaro, sai idan aka zo nan sai a samu sauƙi?
Na'am.
To tambaya shine, me yasa mu muna da sauran mirmishin tsaro kamin wani lokaci zuwa yanzu?
A wannan lokaci.
A zo akan tambayar ka na me yasa yanzu ya taɓarɓare.
Na'am.
Wannan amsar ita za ta amsa wannan amsar.
Na'am.
Wato idan muka gano dalilin da ya sa duk da tsaron jadawalin tsarin tsaro da na sha faɗa ya samu cikas a ƙasar nan daga shekara 40 zuwa yanzu, ko kuma 35 zuwa yanzu, da yake abin yana tafiya kaɗan kaɗan ne baya iya ganowa, sai da ya kai ga Kamar tashin bom sai aka gano shi. Amma dai mu mun sha hasashe tun kamun ma ya tarwatse. Mun sha hasashen cewa akwai manuniya, akwai waɗansu alamomi da suke nuna, akwai abubuwan da muke ce ma early warning sign, wato tambari na abu kamun abun ya faru. Idan aka ɗauki mataki, za a iya hana faruwar abun. So a taƙaice, wato mu daular Usmaniya, waɗanda wata cibiya ce ta wayewar, wato ina son fassara civilization, ban san ko na yi daidai ba, wato ingantaccen tsari na wayewa da kuma ilimi da fasaha a cikin shi wanda Usman Dan Fodiyo ya jaddada a ƙasar Hausa, wanda in ka lura ai arewa, ai mafi yawancin jihohin arewa cibiyoyi ne na daular Usmaniya. To shi ya sa dama mu muna da tsari, kuma tsarin nan yana tafiya na tsaro yana tafiya da abu biyu ne. Tsarin siyasa da shugabanci tare suke da tsarin tsaro. Da zarar an samu matsala na tsarin shugabanci da siyasa, sai tsaro ya samu tarnaƙi. To Turawa suka zo, in ka lura ai da suka fahimci tsari ne da zai tabbatar da tsaro, kuma ya tabbatar da tsaro da zaman lafiya, kuma suna tunanin in suka ce za su taɓa shi kai tsaye, to su ba za su ji daɗin mulkin da suka so su yi na mallaka ba. Shi Bature yana da al'adar ɗan jari hujja ne. Yana da al'adar biyar ka ko amfani da abunka in ya san shi zai taimake shi ga biyan buƙatun shi. Wato wannan indirect rule da suka yi, shugabanci na ba kai tsaye ba, amfani da sarakunan mu ba don suna son su girmama sarakunan mu ba ko su bar su su ci gaba da mulki ba. A'a, sai dai suna ganin idan suka cire wannan turakun ba nasu ba za su iya shuka su ba. Sannan zai fi musu sauƙi tunda suna da faɗi a ji da kuma talakawa mabiya suna da ɗa'a ga shugabanninsu. Sannan kuma suna da tsari ma shi kanshi ma technically na tsaron. So sai suka bar shi. In ka lura har lokacin da aka ba da 'yancin kai, su Sardauna da suka zo jamhuriya ta farko, har a wannan lokaci a kamin a game 'yan sanda a mai da shi Nigerian Police Force.
To akwai 'yan doka.
Ai Akwai 'yan doka, salama da kuma kamar yadda ake kiran shi a turanci local Hausa police. So daga baya aka yi wannan abin da ake ce ma ci gaban mai gina rijiya, aka zo aka ce kai, ana so a haɗe duka 'yan sanda. To idan muka yi maganar tsaro, ai 'yan sanda su ne gaba, su ne baya, su ne tsakiya, su ne wuƙa, su ne nama. Duk wata jami'a ko hukuma ta tsaro da ka sani, idan dai ana magana internal security, wato tsaron ƙasa na cikin ƙasa da kuma al'ummar ƙasa da dukiyoyinsu, to ita wannan hukuma ta 'yan sanda ita ce take da babban hurumi ko a tsarin mulki. To wannan abin da ya faru sai ya sa duk da mulkin mallaka da ya zo ya canza abubuwa, sai bai taɓa wannan tsari ba, sai ya sa muka ci gaba da samun kyakkyawan tsarin tsaro da zaman lafiya.
Tsaro.
Kuma ko lokacin da aka zo aka bayan su Sardauna sun yi wafati, sai aka ɗan fara samun wannan matsala lokacin da aka ce za a game, za a yi centralizing, wato a maida harkar tsaro da zuwa gwamnatin tarayya kai tsaye.
wuri ɗaya.
To wannan abun shine ya sanya aka samu ɗan rugujewa ko kuma sanyi na tsaron ƙasa baki ɗaya. Amma da yake nan mu mun daɗe, turakun sun daɗe, sai ya zama wannan illar ba ta iya taɓa arewa kai tsaye ba. Shi yasa irin 80s ɗin nan za ka gan kamar yadda ka faɗa, suka zo NYSC ko suka zo biɗa a arewa, sai su yi ta mamaki. Su aje abinsu, su ga mutum ya aje abu ya shiga gida ba wanda ya ɗauka. Su ba da amana, har nema suke yi ma su sa ɗan arewa a cikin shugabancinsu. Nan baya baya ma akwai lokutan da konan Sahara, na san yara, kasan suna ɗaukar, kasan su ne irin mutanen ƙasar kudu, na gabascin kudu.
Ƙwarai da
Su ne suka Fi yawa a wannan sana'a.
Su adda
Ai suna ɗaukan Hausawa, akwai lokacin da suka zuwa Xmas su bar Bahaushe yaron su gaba ɗaya da dukiyarsu da shagon su gaba ɗaya.
Sai ya dawo.
Kuma su je su dawo ba su gan wani zamba ba.
Matsala ba.
So suna akwai wannan. So idan ka lura, idan muka zo muka ce to yanzu me yasa babu wannan? To ai ko can lokacin, saboda wannan tsari da muke da shi na farko na domestic security arrangement, kaga ba bako ba ne na Turawa ba, namu ne wanda ko Turawa ba su taba shi ba, duk da cewa an ɗan yi ɗan garan bawul, amma dai ba a taɓa ainihin zuciyar shi ba. So to da lokaci ya ta tafiya, shi tsaro, shi jadawalin tsaro gaba ɗaya na Najeriya ya dinga samun cikas. To ka san idan duka ya yi yawa, pressure ta yi yawa, ko da muke cewa threat pressure, wato idan ta yi yawa sai komi ƙarfin tsari sai ya fara samu yana laushi.
Gaskiya.
To da abubuwa suka dinga lallacewa, ba a yi reform na police ba, aka dawo kuma aka samu wata jarabawa ta yawan samun abin da muke ce ma political instability, wato kamar rashin daidaito matsaya na shugabanci lokacin da muka riƙa samun juyin mulki da sauransu.
Juyin mulki,
Kuma ba juyin mulki ne illa ba. Shi illan shine da aka zo aka samu juyin mulki, sai kuma aka riƙa samun juyin mulki a cikin juyin mulki. To sai ya zama waɗanda suke shugabanci a wannan lokacin ya zama tilas a gare su su fara ba wato focus, wato su ba da kamar attention, na so in lalabo kalmar Hausa, wato su ba da muhimmanci akan kariyar mulki, wato regime change.
Kariyar mulki ba ƙasa ba.
Yawwa, regime change. To kaga nan sai aka fara samun deviation, wato jayewa daga ainihin tsaron ƙasa da kuma al'ummar ƙasa. Duk da cewa shi soja yakan kula da tsaron ƙasa da iyakar ƙasa kan sosai da kuma shi mulkin shi.
Amma dai cikin ƙasar.
Amma dai internal security, to kaga nan ne sai attention ko kuma abun nan ɗin da ake ba wa 'yan sanda, sai ya zama jadawalin tsarin 'yan sanda ya riƙa samun cikas, ya zama duk da budget ɗinsu da kuma kula da management ɗinsu da sauransu, sai aka riƙa samun cikas, sai suka yi rauni. To raunin nan kuwa kaga dole tun da ma can an raba mu kuma da abin da yake gadin gadin mu. To kuma aka ce a yi central, kuma central police ta samu matsala. To kaga definitely sai mu ma mun dawo mun zama mun garwaya. Sai to ina gani kamar kila na iso daidai gabar amsarka.
To, Malam Nura, lalle ka ansa tambaya da tambaya, kuma mai saurare da kallon mu na tabbatar da zai fahimci inda an ka hito da abin da aka nuhi. Wato maimakon haɗa laihi wurin nan da nan, mun ji tushen al'amuran kamar wanda ya taso. Kayan mu ci gaba, Malam Nura, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ci gaba, mu ji inda ake yanzu da kuma shawara abin da ya kamata a yi.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ba so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. To da shi kaji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Kuma yanzu kana kallo nan jakar uba da kyar ake yi ake ya fita ana irin cin kitsan nan a wuta, haka ba ake zama.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
Wani ya ce uban kuturu, in ji wani fasu ya ce uban kuturu ya kaɗa.
A sai an ba a sai
Sai an aka ƙara masu biyu ya zama bakwai.
Ranar wanka.
Barkamu da dawa hutun rabin lokaci. Malam Nura, ka yi mana dogon sharhi akan abin da kake gani ko kuma abubuwan da suka kawo mana rashin tsaro, wanda muka taso daga yankin da ya fi kowane yanki a Najeriya zaman lafiya, muka koma kusan Yankin da ya fi kowane tashin hankali. To, abubuwa dai ga sunan suna faruwa, kuma kowa na yana ƙoƙarin ganin cewa an samu sauƙin wannan abu. Kwanan baya mun ji sabon gwamnan Katsina da kuma gwamnan Zamfara sun ƙaddamar da wasu jami'ai waɗanda za su taimaka domin wannan taimako domin a samu wannan tsaro. Ban san yadda ake kallon wannan ƙoƙari da suka yi ba. Me za ka ce game da irin waɗannan ƙoƙari da kuma irin yadda zai iya taimaka domin kawo sauƙi ga matsalar tsaro a arewacin Najeriya?
To, alhamdulillah, kamar yadda na sha faɗa, nakan ce da Turanci "is a nice idea", wato tunani ne mai kyau. Kuma idan aka yi shi yadda muke hasashe ko yadda ya kamata a yi shi, in Allah ya yarda za a samu biyan buƙata. Kuma wannan tunani ne wanda ya kamata ya zo ma tun da wuri. Sai dai kuma ba za a ce lokaci ya ƙure gaba ɗaya ba, saboda duk lokacin da aka gano kuskure aka gyara, to ya kamata a yi marhaban da wannan. Shi wannan community policing ɗin yana da, kamar da na faɗa, tunani ne mai kyau, amma fa akwai abubuwa da yawa waɗanda mun sha faɗa wanda gaskiya fa sai an kula da wato aspect, wato ɓangare na gudanar da shi. In ba haka ba, za a iya komawa 'yar gidan jiya. Sannan kuma akwai ɗan wani tunani kaɗan da nake so in amfani da wannan dama wurin ba da wannan amsar. Gaya ma mutane kuma har da gwamnati ɗin. Kada ya zama tunaninsu ko na mutane ko na gwamnati cewa yanzu da an ƙaddamar shi kenan ai tsaro ya samu.
Komi zai daidai.
Kada a manta, wannan abun fa wani ɓangare ne ƙwara ɗaya daga cikin ɓangarorin da ke buƙatar a yi gyara domin a samu tsaro. Wato ita wannan jadawalin tsaro, wato security system da nake faɗa cewa tsarin tsaro ya samu matsala. To ina gani kamar wannan structure, in ka ɗauki cikin tsarin tsaro akwai abubuwa manyan-manya guda uku. To na farko shine structure form, wato abubuwan da kamar a'aje. To kaga jami'ai na tsaro suna ciki, motoci da logistic da waye yana ciki, kayan aiki duka suna ciki, da kuma kamar ofisoshi da sauransu. To kaga muna magana akan ita jami'ar 'yan sanda ta ɗan tana da buƙatar ƙarin taimako. To ina tunani kamar wannan abun zai cike wannan gurbin ko ya taimaka wurin wannan giɓin domin ya sanya aikin su 'yan sanda da ko jami'an tsaro ya ɗanyi abu. Amma ba ana nufi misali ko su sun taho su yi replacing ɗinsu ko kuma ya zama su yanzu wasu sabbin jami'ai ne wanda za su kawo tsaro kai tsaye. Kuma dole mutane su gane cewa fa shi yanzu tsaro in zai taho, to abu ne wanda zai taho a hankali.
To amma Malam Nura, wasu ma da muka irin wannan shiri tare da su sun nuna wannan abu shina da matsala saboda tsarin mulki. Saboda haka yana da wuya abubuwan nan su yi aiki. Ban san abin da kai har gani in ka diba ta gehen tsarin mulki ba, wanda manya-manyan masu waɗanda adda tsaron, sojoji da 'yan sanda, kamar shi gwamna bai iya sa su aiki, sai dai ya ba da shawara.
Kamar wato wannan ba haka ba ne tsakani da Allah. Na sha faɗa, ni ban yarda da gwamna baya da kataɓus akan jami'an tsaro ba. A shugabannin, domin ai a constitution, a tsarin mulki, ina ga shaɗara 200, tsakanin ta 213, 14 da 15 sun nuna muhimmancin gwamna da abin da gwamna yake iya yi. Ba ma shi kan shi kai tsaye ba, abin da aka nuna saboda ƙarfin gwamna, aka ce zai iya ba da baiwa kwamishinan 'yan sanda umarni ta hannun wani hadiminsa ba, ko kwamishinan shi ne ko mai bashi shawara ne. So kaga
To me ke faruwa? Ba san da wannan tsarin ba ne? Don so da yawa gwamna haka ce. Akwai wani lokaci da gwamnan Zamfara ya hito, tsohon gwamnan Zamfara, da kai ne ya yi wannan magana, ya ce shi bai da yanci, bai da wanda za shi Da jami'an tsaron ƙasa.
Na mayar mashi da martani daidai lokacin na yi wani shiri wanda na mayar masa da martani daidai lokacin da kuma na Benue ka manta, wanda ya ce mutane ma su zo su kare kansu.
Kowa ya ɗauki bindiga.
So wannan tsakanin da Allah akwai kuskure. Kuma ina kyautata zaton yanzu wannan gwamnan ko wannan gwamnoni su ma sun gano kuskuren. Don wani lokaci idan kana cikin mulki da giyan mulki ake faɗa, akwai abubuwa da yawa waɗanda za su iya faruwa kuma za a iya maka uzuri a kansu.
Kwarai da Allah.
So amma tsakani da Allah ba haka ba ne. Mu da muka yi aikin nan na tsaro mun san muhimmancin gwamnoni. Zan ɗan baka wani abu. Wannan intelligence ma da kake gani, wato sahihan bayanai da kuma jami'ai masu kula da shi. Gwamna ma yana da rawa da yake takawa. Gwamna yana da irin umarni ko wata buƙata da shike iya ba nema cewa a yana so a neman mai wani bayani wanda za a iya amfani da shi a baiwa 'yan sanda ko kuma jami'ai domin a kawar da wata matsala. Domin a cikin abin da muke ce ma intelligence cycle, ai farko kurumi na farko, aiki na farko shine directives. Kuma directives nan daga shugabannin siyasa, ya Allah shugaban ƙasa ko gwamna suna iya ba da wannan, kuma su suke ma ba da wannan. Sannan a shiga aiki. So kaga rana mai rabawa kowa aiki ne gwamna.
Eh, gaskiya ne.
Kuma ka duba abin da ke faruwa a Maiduguri, babban misali ne. Shi ya yi tsaye ya jajirce. Wallahi idan gwamna ya tsaye ya jajirce, wallahi za a yi aiki. Wallahi ba wani jami'in tsaro wanda zai zo ya yi jayayya da gwamna akan yanayin aikin tsaro. Wallahi wannan abubuwa abubuwa ne dai na siyasa wanda na ce dole sai an fitar da siyasartar da tsaro. Zan yi maka karkare maka da baka wani misali kwara ɗaya. Me yasa duk gwamnonin da suke cewa su ba su da hannu akan ba su suke naɗa commissioner of police ba, ba su da ƙarfi a kansu, me yasa lokacin zaɓe ne muke ganin ana tuwo na maina, ana fahimtar juna, a yi aiki, a yi zaɓe lafiya ƙalau?
Nan take
Amma me yasa wurin neman kuɓutar da rayuwar al'umma da ceto rayuwansu da abubuwansu, sai a zo ana gayi ma mutane excuses, wato ana ba su wani bayani wanda ba shi ba?
Talakawa 'yan jiha. Malam Nura, ina son nan tun da Zamfara ta yi, Katsina ta yi, ko muna labarin cewa jihar Sokoto da jihar Kebbi su ma suna da niyyar yi. Akwai wani abi da ka ganin za su iya karantuwa domin su ƙara nasu inganci idan za su yi? Daga jihar Katsina da jihar Zamfara da suka aikatar da nasu.
Wato yes, wani lokaci delay is fruitful wani lokaci. Kuma sometimes delay might be tactical, wato ko strategic, wato ɗan tsaiko wani lokaci yakan zama kamar wani salo ne. Wani salo ne na gyara, na taimaka ma kanka kai da baka fara ba ka gano ina abun ya fuskanta, sannan ina aka fara samun kurakurai, musamman background errors, wato kurakuran da akan iya samu a komai idan aka fara shi.
To me kake gani an samu wasu kurakurai waɗanda su za su iya gyara?
So akwai abubuwa waɗanda waɗansu ba abu ne wanda ya fito ga fili ba. Dalili shine 'yan watanni 3 ko 5 ko 6 ba su isa ka yi assessing ɗin abun Katsina ba, ka ce ko ya yi ko bai yi ba. Amma sai dai kamar misali 'yan wasu ƙorafe-ƙorafe da muke ji ko zai iya yiwuwa a samu, kamar misali wurin ɗaukar ma'aikata, siyasa, gusar da siyasa. Idan na Katsina ya gusar da siyasa a ciki, to wani darasi ne da na Sokoto za su ɗauka. Idan na Katsina da na Zamfara sun sa siyasa a ciki, to su kuma wayanda ba su yi ba su janye ma wannan.
Sun sa siyasa ciki. Masha Allah.
Sannan wato jurisdiction, wato yana cikin abin da muke ta maganar cewa akwai fa buƙatar a gano wai menene takamamme ma za su yi. In ka ce min community guard, baka a fanni na tsaro ma baka yi magana ba. Tsakanin da Allah da yake wannan wani maudu'i ma ne ya kamata ya zama daban. Amma na sha faɗa su zauna, sun san suna da wanda za su ba su shawara a duba abun nan. Duk abin da aka yi babu takamammen clear, wato takamammen menene abin da kai Hurumin abin da za ka yi.
Tsari ya zamanto mina na aka son a yi.
Duk da cewa na san sun yi doka, kila a cikin dokar ya kamata A ce akwai Akwai, amma shine abu shine in ka ce mun za su kare al'umma, na farko ma dai wace al'umma?
A ce tsari.
Because akwai abin da muke cewa delineation of community, wato sai ma an zauna an yi delineation ɗin wani community, sannan kowace community da irin nata yanayin da matsalar tsaro da kuma terrain, wato yanayin da za a bi wurin tare matsalar tsaro.
Ƙwarai da gaske.
Domin kada ka manta, su wannan 'yan ta'addan ai sun yi amfani da wannan terrain ɗin ne. Sun yi amfani da yanayin ƙasa da kila kurmi kurmi, wuri mai kurmi. Sannan kuma akwai wani abu, coordinated operation. Shin menene alakar community guard na Zamfara da Kebbi da suna da wani alaka? Ko ku a'a, kowa ya je ya yi buzumbun?
Daga dama.
Sannan su me alakar su kuma yadda za su yi aiki tare da jami'an tsaro? Sannan su jami'an tsaro, menene ainihin haƙoƙin da ya kamata su yi kamun kila daga nan inda wa'annan za su, koko a'a za su je su yi joint operation ne? Duk wannan sai an fayyace shi, don ba za a tashi kawai a bi hanya babu ma'ana ba. So ina tunani, ina kyautata zaton a yi amfani, a yi ƙoƙari a yi wannan abu. So a gurguje da ka faɗa, ina da wa'insu abubuwa ko 'yan ƙalilan da zan faɗa. Idan ana so tsaro ya samu, dole sai an fitar da wa'annan abubuwa. In babu su kuma, wallahi tallahi, idan za a yi shekara 50, idan dai ba Allah ya nashi ikonsa daban, wallahi ba za mu samu ba. Na ɗaya shine
Kila lissafta ɗaya za ka yi tunda ba mu da lokaci.
Na ɗaya shine dole ne sai an tabbatar da an kiyaye bodojin Najeriya da shigowa da makamai. Makaman da suka shigo, dole ne sai an tabbatar an yi mapping out, wato an yi mapping up, an karɓo su.
An karɓo su.
Dole sai an ci gaba da wannan aikin da ake na shiga clearance operation, na shiga maɓoyar wa'annan mutane. Dole ma sai an yi sustaining, wato ci gaba da yi, ba a yi a bari ba. Kuma sai an riƙe wa'annan. Sannan dole reform ɗin Nigerian police, wato dole sai an yi garan bawul, a ci gaba a tabbatar da an inganta shi da su civil defense da sauransu. Shi wannan kuma da shi community da su ɗin ma, shugabancin su, wato management, ba magana kuɗi ba. Ni ban taɓa yarda kuɗi ne matsalar tsaro, rundunar tsaro ba. Babban matsalar ita ce yanda aka yi amfani da kuɗin, kishin ƙasa, wato abinda nake ce ma patriotism, purposefulness da kuma me yake da suna, da professionalism. Dole sai an samu wannan sannan za a samu abin da ake so.
Malam Nura. Sai mu yi godiya bisa ga wannan dama da ka bamu.
Masha Allah.
Kuma na tabbatar da ni da mai kallo da mai saurare mun amfana. Sunana Altine Basakkwace, kamar da ku sani, ke gabatar da wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce baya ɓoyin cibi, wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke kawowa.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.